Za mu shiga riyadul ulfati wal mahabbati fi adabi zawji wa huquqihi ala zawja, wato dausayin ƙauna da soyayya a cikin kawo mana laduban mai gida da haƙoƙin mai gida ala zauja, a bisa mata. Abin da ya zama haƙƙi ne na mace ta bawa mai gidanta, ko kuma ladabi ne da aka sanar da ita ta ainihin lazamci wannan ladabin na zamantakewa da mai gidanta. A nan muke za mu ɗora. Muna cikin ainihin wato fasali na 10 ko al'ashira, ko muna fasali na 10 daidai ina jin, inda ya ce mana fasali na 10 ɗin nan akwai mabahasai aƙalla guda huɗu a ciki, wanda mun yi mabahasi na ɗaya da na biyu da na uku, za mu tashi mabahasi na huɗu ne. Ina kyakkyawan zato shi za mu tashi, haka ne ko? Shi ne alghairatul mufrada, ko nan ne ai ko? Ina da kyakkyawan zato dan a nan na ga alamar alghairatul mufrada sababu shiqaqi. Malam, muna cikin mabasi na huɗu, ya ce kishi mai yawa sababi ne na rigima, sababi ne na shaƙaƙ, rabuwa. Duk matar da ta fiye yawan kishi, ƙarshe za a rabu da ita. To a kansa zai mana bayani, wanda yana daga haƙƙin mai gida kakki tsananta kishi. Ayyatu az-zawjatul mu'minatu, ya ke wannan mata aure mumina, al-mubalaghatu fil ghayrati, kin ji ko? Tsanantawa, zurfafawa wajen kishi, kada tuhilul hayatu, takan mai da rayuwa ila niza'in da'imin, zuwa rigima titur, zuwa dawwamammiyar rigima. Fatuqta'ul wisalu, tana yanke malan zamantakewa, tana datse igiyar aure ne. Wa taftahu abawabal fitani, kishi mummuna mai yawa yana buɗe ƙofofin fitina. Wa tudfi'u naral mawaddati war rahma, kishi mummuna, an gane, yana me? Yana kashe wutar ƙauna war rahmatin da soyayya, allati ja'alaha Allahu, wacce ita kuma soyayya da ƙauna ita Allah ne ya sa ta fa bainar zauje ne, tsakanin ma'aurata guda biyu. To in aka yi matsanancin kishi da kishi mai yawa, yana kashe wannan ƙauna ɗin da tausayin. Fal ghairatu, kishi, idza kharajat, idan ta fita an hadda daga iyakarta, an ji an ce kumallon mata ne, to amma kada ya fita daga kuma inda aka shata mata layi. Idan ya fita daga inda aka shata layi, sarat hadaman, kishin yakan zama ruguzau, ruguzau yake zamawa. Labina an ba ginau ba, baya gina gida, sai dai ruguza gida. Wa shakkan, yakan zama kokonto, kullum kina cikin kokonto, sai yana cikin kokonton ki. Lasiqatan, ba a samun aminci, ba aminci da ke da shi, shi ma ba zai amince miki ba. Wa bala'an, kishi in ya fita daga haddinsa yakan zama bala'i, la ni'imatan, ba ni'ima a rayuwa. Ayyatu alam zawjatul mu'minatu, ya ke wannan mata aure mu'mina, innal mubalaga, kaiwa ƙarshe, kaiwa ƙarshe. Wannan maimai ne na gani, maimaitawa ya kare. In kuka lura duk abin da muka karanta ne, sai mu tsallake. Qala Allah ta'ala, wataƙila kwamfuta ce bayan ta faɗi wancan kuma ta ƙara maimaitawa. Gashi nan ya ce ayyatu az-zawja innal mubalaga fil ghaira qad tuhilu al hayatu ila niza'in da'imin. Kaga shi mukai fataqadu al wisalu wa taftahu abwab al fitani wa tudfi'u nar al mawaddati war rahma allati ja'alaha Allah bayna az-zawjayn. Fal ghaira idza kharajat an haddaha sarat hadaman la bina'an wa shaqqan la thiqatan wa bala'an la ni'matan. Shi muka yanzu, ko ba haka ba ne? Eh, shi muka yanzu. Allah madaukin sarki ya datar da mu. Wataƙila kwamfuta su ce ta ƙara maimaita musu. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, ijtanibu kaseeran min adh-dhanni, ku kiyayi mafi yawan zato, domin inna ba'd adh-dhanni, wani ɓangare na zato, wani nau'i, wani ɓangare na zato, ismun, zunubi ne inji Allah. Fa kathirun, mafi yawa, min gairatin nisa'i, na kishin mata, fi gairi ribatin, an gane, in dai ba wacce ya cancanta a yi ba ne, inda idan ya zamanto saɓan Allah ne, to ma hiya illa su zannin, mafi yawa kishin mata mummunan zato ne, wa zulmun lil qalbi, an gane, zalunci ne na zuciya mala. Mafi yawan kishin mata, tunda in riba ne, shine in kin ga zai saba Allah, shine fi gairi ribatin, yayin da aka ce yau saban Allah zai yi.
Ƙuru-ƙuru ya je ya lalubo karuwa, a wannan ya kamata ki kishi. Amma matarsa ce, an gane, ya ainihin yi mata magana ko yake magana da ita, a nan wajen sai ki ce za ki kishi. Matarsa ce ta aure, a nan ba a kishi irin kishin da ake shi ake nufin kakki tsananta. Amma kin gan shi da karuwa bayan ya aure ki, ba auren ta ya ba, a nan wajen dole ki kishi, wajibi ne ma. Shine fi gairi ribatin, mafi yawa kishin mata a inda bai dace a yi shi ba. An gane, in dai ba a cikin gaira ba ne, in dai ba a riba ba ne, don in abin da ya cancanta ki yi ne, irin wannan kishin ya halatta. To mafi yawa illa su'u zannin, mummunan zato ne yake kawo shi, wa zulmin lil qalbi, da kuma duhun zuciya. Wallahu naha an zalika, Allah kuma ya hana wannan kishin. Wa hazzara minhu, ya tsawatar daga wannan kishin. Wa an Jabirin, an karbo daga Jabir bin Atikin radiyallahu anhu, annan nabiyya, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama kala ya ce, min al-ghairati ma yuhibbu Allah, a kishi akwai kishin da Allah yake so. Wa minha ma yubghidu Allah, a kishi akwai wanda Allah yake ki baya so. Fa amma allati yuhibbu Allah, kishin da Allah yake so, fal ghairatu fi ribati, kishi a wajen saban Allah. Yayin da mijinki yake saban Allah, a nan ya halatta ke kishi. Wannan kishin Allah yana son sa. Shine irin misalin da na yi. Mijinki ne kika ji shi an ce yana yaje yana kula matan banza, ko ya ɗauko matar banzan ma ya kawo miki gida, ko ki ji labari yana kulawa, ko ki gani ma ya tabbata, a to wannan wajibi ne. Wannan kishin Allah yana son sa. Wa amma allati yubghidu Allah, amma kishin da Allah yake kifa, fala ghayratu fi ghairi riba, shine kishin da ba riba ba, shine ba wajen saban Allah ba. Kamar kishi a ce yau ya auri mace, matarsa ta aure, a nan kuma ki ringa ce mata karuwa, ki ringa bala'i, to irin wannan kishin mummuna ne, Allah yana kinsa. Fanzuri rahimakillah, ki kalla mana ya ke baiwar Allah, kaifa qasaman nabiyyu, yadda annabi ya raba mana alghairata kishi, ila mamduhatin, zuwa wacce ake yabo, wa mazamumatin, da wacce ba a yabo. Fallati fi mawdi'i ribatin, wacce aka yi ta a guri na saban Allah, wajibatun, wannan wajiba ce, wa mahbubatun, wannan ana santa, domin tahfazul a'rada, tana kare mutunci ne, wa tasunul quluba, tana kiyaye zakata. Ina kula matan banza, wannan dole ki kishi. Amma lati fi ghairi ribatin, amma wacce ba ta ɓangaren sabo ba ne, fa hiya mazmumatun, ita wannan ana kinta, Allah baya santa, mamqutatun, Allah yana kinta. Turisu shukuka, ita wannan tana haifar da kokonto ne, wa tufsidul quluba, tana kuma lalata zakata ne, wa taqda'u al mawaddata, tana yanke soyayya ne, wa rubbama tahdumul baita, kai takan ma rugurguza gidan, ala sakinihi, ga mazauna gidan. Ayyatu az-zawjatul karima, yake wannan baiwa Allah mai karamci a wajen Allah, kan min imra'atin, da yawa mace, hadamat baitaha, ta rugurguza gidanta, bi gairata hal mufrida, an gane, da kishinta mummuna. Tunda yanzu wancan satin ma na baku labari, wannan abun kwanan nan aka yi shi, yanzu sati mai zuwa zai auri wancan yarinyar da ta kira ta, ta zazzage ta, auren ta fa zai yi. An gane, da ki da ma karuwa ce shine wannan daban. Ta zazzage ta, ta ci mutuncin ta, akan haka ya sake ta. Kuma ya dawo ya zo ya ce ya zo, sannan ya kawo kuɗi, an gama, yanzu sati mai zuwa za a ɗaura masa aure da wannan yarinyar. Kaga ta rusa gidanta, ita ta fatattaki kanta. Allah ya tsare mu. Fasarat, ita ce matar da ta zamo ta tajassasu, tana bin diddigi, ala zawjiha, ga mijinta. Ta ɗauko wayarsa tana bin diddigi, na ruwanki da wayansa? A nan daga sunan wannan yarinya kawai ta zabga mata waya, kawai tana zabga mata waya, ta san wace ce, ta san menene, kawai ta fara zunduma mata zagi da cin mutunci. Wato fattishu, tana bincike, fi a garadihi, a dukkan bukatunsa na rayuwa. Kullum a cikin bincike take akan bukatunsa na rayuwa. Au jawwalihi, ko tana bincike akan jawwala, ita ce wayarsa. Au tasalu anha wa hunaka, ko kuma ta rinka tambaya daga nan zuwa nan, duk inda ya je, da kuke gani, kun ga yana kula mace, kuma da shi da wadawa yake tattaunawa, da Allah wace mace ce take zuwa wajensa kullum, kaza kaza kaza. Wa mashagulatun, ita ce matar da za ga ta shagala, fi kulli taharrukatihi, wai duk motsinsa tana bibiya. Wa muraqabatan, ita ce wacce za ta rinka kula, li kulli amalihi, ga dukkan ayyukansa, ina ruwanki?
Wa tusi'u zanna bihi, kuma ta neman mummunan zato, fi kulli harakatin wa sukunin, a duk motsinsa, an gane, a duk ainihin shirinsa. Kawai waya in aka bugo mar, yana ɗauka yana fita waje, a shikenan wata yarinya ce ta buga mar, wataƙila wani ogansa ne, wata magana ce ta sirri da baya so ki ji, lalle ne duk sirrinsa sai kin ji. Amma fa kawai ana bugo mara waya, yana motsawa haka, yana ɗagawa, yana fita, a wata mace ce ta bugo mara waya, shikenan yana dawowa ita ce kunu, sai ta ɓata rai, wallahi kin cuci kanki, wallahi kin zalunci kanki. Hatta daqat bihi nafsuhu, hakan har sai ya takura, zuciyarsa ta damu, wa nafara min qalbuhu, sai ya ji zuciyarsa gaba ɗaya ta kyankyame ki. Wasarul baitu midanu khasamin, gidan zai zama gida ne na rigima, la sakanan babu nutsuwa, wala rahmatan ba tausayi. Wa iyyaki, ki kiyayi yake bayar Allah, an tazunni, ki rinka zatan anna hubba zawjiki, san da mijinki yake miki, wa taqdiruhu, an gane, da kaddara wanda yake miki, wa ta'alluqihi biki, da dan faruwa da yayi, kullun yana ƙaunar ki yana son ki, sai ya baqa samidan amama kasanatul jidali. Ke wallahi ki kiyaye kanki, karki tsammanin wai zai zama samidan, an gane, ya zama yayi hiru sama sandararre amama a gaban kasanatul jidali, ki riƙa kamar rigima kullum wai saboda yana son ki. Wa tarakumil ghaira, da ainihin wato hauhawa, shine tarakumi, da hauhawa kishin ki na yau da gobe, kina jin mijinki zai jure wa wannan? Wala wasawasi, da wannan waswasin da zaki ringa jefa masa kullum, kina jin mai gidanki zai jure? Wallahi ki kiyaye wannan, wallahi ba duk namijin ne da zai jure ba. In kina ganin kamar ma ya juye, wallahi baki san shirin da yake ba. Allah ya tsare, Allah ya kiyaye mu. Fal muhibbu mahama balaga hubbuhu lahu nafsun tadiqu. Shi bari mu karasa karatun sai mu tsaya a waccan nukudar. Fal muhibbu, wallahi wanda yake son ki, masoyinki, mai ƙaunar ki, mahama balaga hubbuhu, duk inda son sa ya kai, lahu nafsun, ai yana da rai, tadiqu, da take takura, wa hududin, wallahi yana da haddi, yana da iyaka, la tahtamil, da ba zai daukewa ba. Akwai wanda iyaka da za a kai shi makura da ba zai yi jurewa ba. Wa idza ishtadda dhiqu, idan takura masa ya yawaita, to lam ya'ud yatazakkaru lahazataha, wallahi ba zai iya tuna wannan ainihin wato lahaza din ba. A irin wannan lokacin wallahi ba zai iya tuna kullum mawaƙi fiki ba, duk wani ci gaban ki ko duk wani dafa da kika yi a rayuwa, wallahi ba zai iya tunawa ba. Mawafiqikil jamila, kyautata wanda kika yi mar mai kyau, wa tadhiyatikil madiya, da irin wato bashi kai da kika yi, sadaukantar da kanki, an gane, da jajircewa da kika yi wanda ya gabata, wallahi in takura ta yi takura, rana guda ba zai manta da wannan, zai manta da waɗannan ci wannan tadhiya din take, shine sadaukantar da kan nakin da kika yi a kansa. Bal ya daga alayhi shu'uruhu, kin san abin da zai hau kansa, an gane, jin da yake biddajarin yau ya takura, wal ihtinaqin, an matsa mar, ya gaji, wannan gajiyar da kullum ita take damun sa rai, da kullum an kai shi bango, to shine zai damar fa ya ardu anki, daga nan zaki gane na sauraron ki. Wa rubbama ya talibul firaqa, wallahi zai yi wa ya ce ɗauko takarda da biron sake ki, ya gaji. A rana guda wallahi in ga dama zai sake ki, kamar yadda ya faru ga wannan bawan Allah da na baku labari. An takura, kullun cin mutunci, kullun zagi, an gane, cin mutunci da shauran, sai ce ke saurara, daga yau na gama, na gaji, jiki. Shine abin da yake faruwa, wallahi kullum abin da yake faruwa kenan ga dukkan matar da ta tsananta kishi, kamar yadda Abu Darda ya faɗa. Ranar da matarsa ta zo ya ce iyaki wal ghaira, ya ke Ummar Darda, ki kiyaye kishi, fa innal ghairata, domin kishi miftahu talaqi, mabudin saki ne. Wannan nasiha, wannan wasiya da Abu Darda ya wa matarsa, ki ji da kyau. In mai gidanki ma bai miki ba, ki ringa ɗauka yi miki, ki ringa ɗaukar kanki ke ce Ummu Darda'i, ki ringa ɗaukar mai gidanki Abu Darda'i ne sahabin Annabi, ya ce da ke iyaki wala ghairata, yake yar uwa mumina, ki kiyayi gaira, kishi, fa innal ghairata, domin kishi miftahu talaqi, mabudin kishi ne, mabudin saki ne. Wannan ki kiyaye. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mana albarka. Ina ga nan za mu yi tsayawa dan mu dan taba wancan dan koyaya. Allah ya sa masa albarka abin da muka karanta, Allah ya datar da mu. In Allah ya da ba mu gama ba, muna nan akan mabasi na hudun, shine wato kishi matsananci yana sabbaba rabuwa, yana sabbaba rigima. Za mu dora akai. Allah madaukin sarki ya ba mu ikon abin da muka ji.
Allah ya ba mu ikon ɗaukar abin da muka ji. Allah ka datar da mu, Allah ka jiminci lamarin mu.